Ummu Habiba ta ce sai mu dinga amfani da gumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna sakawa. Kuma in ka duba Sayyidina Abubakar, lokacin da manzon Allah ya rasu, an rufe manzon Allah, lokacin da aka ce masa ya rasu, Sayyidina Umar ya birkice, yana ganin bai yadda ba. A'a, shi Sayyidina Umar yana ganin ma kai duk wanda ya yadda ma ya ce ma ma'aiki ya rasu ma shi zai fille wuyansa. Shine sai ya zo Sayyidina Abubakar ya zo ya karanta masa, afa in mata au qutila in qaliba ala aqibaikum wala tajidu aksar kaza kaza, ya ja masa wannan aya. Sai Sayyidina Umar sai ya ce wallahi sai na ji kaman aya yau ta sauka, na mamanta saboda bacin rai. Saboda haka Sayyidina Abubakar ya shiga gidan, yana shiga gidan, wannan gidansa na Madina nan wanda yanzu ake shiga ake ziyarar nan masallaci, yana shiga kawai sai ya ganshi yana rufe da mayafi, sai ya buɗe shi, yana buɗe fuskarsa sai ya ganshi kawai yana kaman murmushi yake yi, sai ya sumbace shi, yana sumbatansa sai ya ce kawai hayyin wa mayyit, kana raye kamshi, ka rasu ma kamshi. Falala manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma na daga cikin falalan Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan alwalarsa. Wata rana da ya je wani gari wanda ake kira Hajira, yana nan ƙauye ne a gefen Madina, kuma ka san yankin Maka sahara ce, kowa ya san inda sahara take, ƙura zaga yana bule mutum, zai bubbule mutum in kai tafiya a sahara. Dole shi yasa kake gani wanda suke yankin ta sahara za ga sun yi rawani sun rufe fuskansu saboda ƙuran yana tasowa. Wata rana kawai zaka ga ƙuran sahara fa sai ya taso sai ya yi tsibiri kamar dutse ya taru. Can kuma in aka yi iska sai kaga iska ya kwashe dutsen. In kayi makin da dutsen kana tafiya, in kayi makin da tarin kasan sai ya kwashe iska kuma ya kwashe, sai kaga wajen ya zama fili. Shi yasa tafiya a sahara dole sai kana da rada ko kuma kana da ilimin tauraro in ko kuma wanda ya saba irin tafiya a hanya, amma ba ka ba sai ka bata a sahara har ka mutum ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je wannan ƙauye na gefen Madina. Da ya je wajen mutanen, ya je kafin azahar ne. Da ya je wajen mutanen suka zo suka mishi lale marhabin da zuwa, to sai suka kawo mishi ruwa ya wanke fiskarsa da inda ƙura ya tattaɓa. Kuma ka san al'adar Larabawa ne, ko har yanzu su Larabawa ai ba sa alwala suna zubar da ruwa. Su galibi ana kawo musu ko abinci da za su ci, zaka ga an kawo kwanon wanke hannu da kuma kwanon da zaka saka hannunka ana zuba, mata tana zuba maka ruwa. Ai mata ta dinga zuba ma ruwa kana wanke hannu ne, wata mata riƙe ma hannu ta wanke ma kaman dan yaro, tana wanke ma a dan cikin wani bojuwa, ba sai ka tashi ka je bayan daki ba ko ka je kan sink kana wankewa ba. A'a, wannan duk ba ka zama ka more gidanka ba. A'a, yana daga cikin cikan ni'ima matan ta kawo ruwan wankewa ka wanke a cikin wani abu, kuma tana zuba maka ruwan kana wankewa da kanka. Bayan an yi kuma a baka tawul karama kuma ka share hannunka, kuma sannan sai ka yi abin da za ka yi kafin in za ka ci abinci ka yi bismillah. To Annabi sallam domin ya wanke wannan kura na saharan da ya wanke, ya ce sahabbai mutane haka aka zo aka taru aka yi layi, kowa na son ruwan. Ya ce haka muka ba wani ya kurɓa ruwan ya sha, wani ya shafa a jikinsa. In kana da wani ciwo kana shafa ruwan nan har abada. Wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ke da wannan falala daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan ya gama kuma lokacin azahar yayi, aka ce sai ya azahar da la'asar a garin. To alwalan da ya yi, ruwan alwalan ma duka sahabban na haka aka zo aka yi layi aka kwashe wannan ruwan. Duk da kaga shi alwalan shi ruwansa baya wa qillatil ma'i alal khudu'i, yana daga cikin ƙarancin kayi alwala da ruwa kaɗan, ko da kana kan teku ne kayi alwala, ko ka buɗe famfo ka karka yadda ruwan famfon ya dinga zuba da yawa, kaɗan yi alwala dai saboda ibada ce kake yi, ba a yadda saba. Shi yasa wankan janaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yana amfani ne da sa'i, wannan mudu nabi babban nan, ba na ƙanƙananan ba, mudu nabi babban shine yake yi sai ya wankan janaba da shi. To kuma haka sunna ta karantar. To wannan falala daga ciki kaɗan daga ciki kenan. Sai kuma magana akan farce, farcen Annabi sallallahu alaihi wasallam duka sahabbai suna ɗaukawa suna amfani da shi. Falala daga cikin falalan Annabi sallam, akwai ranar da wani mutum manzon Allah sallam aka mishi ijama ƙaho, da aka mishi ƙaho sai wannan mutumin bayan ƙahon sai aka fitar da jinin, jinin ya fita. Sai manzon Allah sallam ya ce ɗauki wannan jinin, saboda manzon Allah sallam ya san mutane suna son komai nashi. Sai ya ce ɗauki wannan jinin ka je can ka je ka zubar da wannan jinin, ɓoye shi inda mutane ba za su gan shi ba ka zubar. Wancan da ya kewaya kewaya can baya ya gaba kuwa kawai sai kurɓe jinin abunsa. Da ya kurɓe sai ya dawo, manzo Allah ya gane ya sha, sai ya ce masa ya kai da jini? Ya ce ai na ɓoye inda ba za a gan shi ba a cikin sa kamar zai gani. Sai manzo Allah ya gane ya ce ka sha kenan.
Sai ya shiru. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, malaman sunna shine suka ce to inda manzon Allah ya gani zai sha, ya ce mishi je ɓoye binne na wani wuri, bai ce mishi je sha ba, shi dai ya sha ne saboda karrama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To laifi ne ko ba laifi? Suka ce to wannan dai shi da aka tambaye shi ya ce sai ya ƙara jin lafiyan da bai taba ji ba da ya sha wannan jinin. Amma kaga manzon Allah bai bashi izini ya sha ba, ya ce je zubar ne, amma shi kuma sai ya ce to bari ya shanye, sai ya shanye. Akwai wata mata kuma ita ma kaman baiwa ce a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wata rana Annabi sallam, wato fitsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duka wannan yana na cikin wannan littattafan da zan faɗa muku. Matan sai ta ce ga fitsarin nan a ɗauka irin aje a zubar. Ita da ta ɗauki fitsarin sai ta gan shi kamar ruwa, ba hamami ba komai, sai ta kurɓe fitsarin sai ta shanye. Da ta shanye ta ce ta ji lafiya, ta ji wani irin lafiyan da bata taba ji ba. Kaga ai manzon Allah ba zai bata umarni ta sha fitsarin, inda shine ba zai ce ta sha fitsarin ba, amma ta sha. Ita ga abin da ta faɗa, ta ce ta ji lafiya, ƙarin lafiya. Kaga sabanin fitsari na da fitsarin sai da sha typhoid kenan ina wani. To saboda haka Annabi sallam lalle yana da falala ƙwarai da gaske. Falala manzon Allah sallam ba zai misaltu ba, sai dai mu yi a taƙaice kawai, mu ci gaba da bayani a gurguje a taƙaice. Littattafan da za a duba wanda ban faɗa ba za ku samu a ciki da yawa. Idan kun duba littafin Dala'ilul Nubuwa, littafin Imamul Baihaqi Dala'ilul Nubuwa, in kun duba za ku samu wannan bayani har da bayanin da ban faɗa ba ma. Ko kuma ku duba Mustadrik na Imamul Ahmad, littafin in kun duba za ku samu bayanin da ban faɗa ba ma, har ƙarin bayani za ku samu. Na uku, ko ku samu Madalibul Aliya na Ibnu Hijrul Askalani ko Hajar al Askalani, duka dai wannan sunan shi ne, babban malami ne na duniya. In ku duba littafin shi za ku samu wannan bayani da na faɗa har da ƙarin waɗansu bayanai. Sai littafi na huɗu, ku duba littafin Imamu Zahabi, Tarihul Islam. In kun duba za ku ga waɗansu maganganun da ban faɗa ba ma na tsakulo a ciki. Littafi na biyar na ƙarshe, ku duba Albidaya wa Nihaya, littafin Ibnu Kasir. Kun duba za ku ga abun da ban faɗa ba ma za ku samu a cikin wannan littafi. Nana Asma'u ta ce a wata rana na ɗauki Nana Aisha lokacin za ta tare a Madina. Ta ce ni ne, kaga in za kai amarya ai akwai mata da suke kai ta ko? To Nana Asma'u ita ce yar Nana Aisha. Nana Asma'u ita ce wacce ta shirya ma manzon Allah sallallahu lokacin da za su yi hijira su tafi, suka shiga kogon Sauro ɗin. Ita ta shirya su abinci guziri. Nana Asma'u ita ne suka tashi da Abdurrahman dan Sayyidina Abubakar da suka kai ma manzon Allah abincin da za su ci da Sayyidina Abubakar a kogo Sauro ɗin, wannan kogon da aka sa gizo-gizo yayi sakan nan. Da suka kai abincin da suna dawa, saboda fasahan yaran sai suka ce kai Abdurrahman ka koro dabbobi. Sai koro dabbobi saboda hanyar ƙasa ne, in suna tafiya akwai masana suna da kimiyya, technology, in sun ga kafa kawai sun san inda kafan mutum yayi nosa. Sai aka koro tumaki sai suka bi wurin, suka bibbirkita kafan inda suka taka. To Nana Asma'u wannan tana da falala da yawa a cikin addini. To ga abin da ya faru, ita kuma ta ce ranar da muka kawo Nana Aisha, muka kawo ta gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan aure kenan, sai ma'aiki sai muka gan shi da akushi. Akushi wato shine a ce babban kaman wani food flask da irin na wancan zamani, don akushin sai wani da wani lokacin shine latest abin nan nasu. Sai ta ce sai na gan shi da shi da kuma jok, amma jok din na akushi din sai na gan shi da shi madara. Ta ce halim awil laban. Halim shine madara, laban shine nono. Saboda haka daga halim ake cire nono. Saboda haka duk in ka faɗa ma duk ɗaya ne ka kenan. Ta yi waɗansu suna cewa ba a cin nono da kifi. A babu, duka ingredient ɗin shi duka ɗaya ne. Ni ma na ta bincike da na ɗauka cewa haka ne, shari'a bata hana ba. To amma shi ba kifi ya kawo ba, sai ya kawo nono, sai ya kawo madara ko kuma madara ɗin. To da ya kawo da wani abun da za a ci na amarya wanda kowa ya sani, da ya kawo sai manzo Allah sallam sai ya fara kurɓa. Da ya kurɓa, kaga ƙwaryan yana ta gefensa ne, da ya kurɓa sai Nana Aisha sai ya miƙa ma Nana Aisha. Da za ta ɗan yi kunya saboda amarya, kasan amarya tana rufe fuska ba a saba ba, kuma kaga yarinya ce, saboda haka za ta ji kunya. Sai Nana Asma'u ta ci garbi, ta faɗa ta ce mu da muke burin mu abun nan, sai ta karɓa, sai ta Nana Aisha sai ta sha ta kurɓa. Kaga kurɓan amarci ne kuma yarinya ce, kaga ba za ta kurɓa ba. Kaga ni ne cika baki na zan yi har sai kunne na ya buɗu ma saboda cika baki da zan yi walala. So saboda haka sai ta dan kurɓa, da ta dan kurɓa sai ta miƙa ma Nana Asma'u. Nana Asma'u to ta ga inda manzon Allah ya sa bakin shi, sai ta juya ƙwaryan. Nana Asma'u ne ta juya ƙwaryan, sai ta juya akushin sai inda ya sa baki don falalan, sai ta sa bakin da sai ta sha. Kuma Nana Asma'u kowa ya ga irin falala da ta samu a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sanadiyya. Wata rana tunda kamar yar Nana Aisha ne babba, ta zo gidan Nana Aisha kuma tana kwalima.
Tana irin ciccire kaya bayan ma'aiki, tana ciccire kaya, tana ciccire kaya. Saboda haka sai ta ciro wani, an ce wani tsohon mayafinsa ne, yankin mayafinsa, daga cikin yankin mayafinsa yakan ɗan share ko wani gumi ko kuma dai yankin mayafinsa. Sai ta zo ta ɗauka, ta ce to wannan kam tun da yanzu ai ba wani abu, barin yadda shi. Ta ɗauka ka za ta wurgar. Nana Asma'u tana gidan kawai sai ta yi caɓe shi kawai. Ka san mata sun iya cafke abu, saboda haka sai ta yi cafke kawai, sai ta cafke mayafin. Ta ce wannan abun da na cafke, za a faɗa da Hausa don a gane, dan yankin nan da na cafke, kamar a ce hankacin ko yankin wani mayafi, ta ce da na cafke shi, ‘'ya'yana, kai ba ‘'ya'yana ba, maƙwabta, anguwa, duk wanda bai da lafiya in na jiƙa, in na goga masa a jiki shikenan. Kyallen in na yayyafa ruwa, damshin kawai in na shafa maka, ka gama warkewa. Falala daga Annabi sallallahu alaihi wasallam.